Mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya. Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwarmu ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalolin da suna faruwa a tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jelen da ta bawa. Shiri ne da yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Kuma kamar yadda kun sani, shirin Najeriya Daya Harshe Dambam yana ƙoƙarin ganin cewa yana yi ma mutane daban-daban cakulkuli, amma fa ba kowa ba, wayanda suna ƙoƙarin barin al'adunsu. To wannan shirin yana yi ma mutane daban-daban cakulkuli na ganin sun dawo da sanin al'adun nasu kamar yadda aka sani. Wanda kowane Durba ni Abdullahi Baba Yusuf Dan Inyamiri Hausawa, ni ne na jagoranta shirin. Kuma a tare da ni a kowane Durba din, ba ni kadai na ci ba, akwai wannan mata din wanda tana da suna Berekete. Idan kun gan dama zai ku ce mata Asita. In kun gan dama zai ku ce mata mata Inyamiri Hausawa. In kun gan dama zai ku ce mata professor. In kun gan dama barrister. In kun gan dama doctor. Duka. Amma dai ba zai aji mutuwa cirki a baki na ba fa. Bari ku gani da idonku yau, zai ku tabbatar cewa yau a doctor ne ko professor ne ko menene dai. Amma dai bari mu ji sunan daga bakinki.
To, masu kallon mu da masu saurare mu, ina wuni mu duka. Sunana Esther Liman Biya ne. Wannan Inyamiri, ni ban gane mishi ba fa.
Asita, ka ji tsoron Allah. Yau wannan jonjolo, yau wannan jonjolo da ka yi. Jonjolon wannan.
Me jonjolo?
Jonjolo mana.
Eh?
Eh?
Me jonjolo?
Jonjolon da ka yi. Ka yi jonjolo. Wannan jonjolo da ka yi. Ya, a menene ka fita tun da ke kana nan Berekete? A doctor ne koko yau ka zo a lawyer ne koko a menene? Ka daina mun dariya yaren ku. Ka daina yi mun dariya yaren ku. Ko ana yi kuka da yare, kai kana yi dariya da yaren ka. Allah, Asita, yau da ka yi jonjolon wannan. Tsakani da Allah. Kin ga sometimes wani lokaci idan ka lalace mun zukata na, zan ji na fasa yi aure din. Amma wani lokaci kuma idan ka yi wani jonjolo mai kyau, sai in ga, a'a, ni kadai ne, ni sarki ne. Ni ne na fi kowa sarki da alfahari da a matsayina na mai gidan da zai siya Asita. Ba na ji tsoro, ba na ji tsoro idonka fa. Ba na ji tsoro idonka. Bari ka ga idona ya fi naka manya manya. Duk da dai ni mai gidanka ne, amma ba na ji tsoro.
Waye mai gida?
Ni mai gidanka ne mana.
Waye baka wani?
Ni mai gidana ne. Ni mai...
Waye baka izini ka kira kanka mai gida?
Waye ya bani izini? Asita, wai me yasa idan ina tare da ke kana yi mun kalamin soya soya, kana ce my one, my Inyamiris, my one and only, menene, suna daban daban kana kira ni na soya soya, amma idan mun zo muna magana da mutane sai kana ce waye ne, waye ne.
Ka daina cin tuwo. Ina duk lokacin da ka ci tuwo sai ka yi mafarki. Ka dinga mafarki cewa ka yi aure, ka aure wata ba ni ba. Ka daina cin tuwo.
In daina cin tuwo?
Eh, tuwo ne ke.
To idan ban ci tuwo ba, mene zan ci?
To, ko za
Wannan lukudi da na kina ga ina sha kunu.
Ka ci shinkafa.
Kina son sha kunun tsuntuwa?
Ka ci shinkafa. Tsuntuwa yana da kyau ai, ba
Ina tambaya ka ne, kina son in rinka sha kunun tsuntuwa ne?
Tsuntuwa, eh, don kunun wuraren mu ne, shi yasa ka
Bari tambaye ka.
Ba zai sa ka yi mafarki ba.
Ina zuwa, Asita, ina zuwa mana. Ni da ke ne muna magana wannan, na san mutane ba sa ji mu.
Eh, ba sa ji.
Ka fada mun, kin san me ana ce kunun tsuntuwa?
Kai, saboda Allah.
Kai, ba wani wanda kin san, saboda Allah nan mun kawo mutum ya ce baya ji yaren shi.
Baka ji na.
So ba abin mamaki ba ne a matsayinka na Beju baranzan.
Bari in gaya maka, kunun da na fi so kenan.
Kunun tsuntuwa?
Kwarai.
Eh?
Idan wannan jelo-jelo din da ya yi yana yawo a cikin shi.
Yawwa, shi na fi so, especially in ya kwana.
Ya kwana.
Washe gari ha.
Amma Asita, ya ana yi kunun tsuntsuwa?
Za ko da doro ko da dawa ana yin shi. Za a gyara wanda za a sa ciki, a dafa shi tukuna. Kwaya-kwaya din da kana gani da ana kiran shi tsuntsuwa din. Za a dafa shi tukuna, ya nuna kafin a zo a dama kunu din. Da wanda za a je a nika wayansu, yana dafa wannan ya nuna kafin a zo a dama kunu din. Ai na iya yi, ai na.
To, mene ana ce da tsuntsuwa din da yaren Baju?
Tsuntsuwa din.
Ba kunun ba, ina ne an ce kunun tsuntsuwa?
Yare ne ai.
To mene shi tsuntsuwa din?
Kwaya-kwaya ɗin nan ne shine tsuntsuwa din da ake magana.
Shi kama a ce kunun ƙwaya.
Kunun ƙwaya, kamar haka.
Allah sarki. Kuma kana son shi?
Haba.
Amma wai a kunun tsuntsuwa na ga wanda suna shan shi sosai kamar kabilan Baju ne. Amma kuma Atyap su ma suna shan kunun tsuntsuwa daban. Ya ne?
A Tyap da Baju din ma bambanci kaɗan ne ai. Duk abubuwan da muna ci su ma suna ci.
Mene, akwai bambanci mana. Baju suna ce baki.
A tongue.
Baju suna ce baki. Atyap suna ce bayeji. A'a, to.
To me baki, me bayeji din?
Bayeji, baki.
Ka san in dan ka tafi ya zauna na yare ina ji.
Za ka ji mana.
Saboda akwai similarity ai. Ya kusa da mu, kusa da juna, so akwai.
Amma su waye ne oga?
Haba. Mu ne oga, ya kamata ka sani.
Kai, Asita, kana so kanka wallahi.
Kai.
Wato kin san wani abu da yana burge ni? Kabilan Baju. Kin gan yanzu lokaci da aka shiga Disamba wannan. Kin gane ko? To a irin wannan lokaci din, kin gane ko? A lokacin da ana, Asita? Ina magana da ke kana kallo ni da ƙananan ido. Ka juya ka kalle ni ne.
Ni ba matanka ba ne.
In ji we?
Kar ka yi na ce in juya.
Bari in fada maka.
Ba na son kalle ka ma.
Bari in fada maka.
Yau ba zan kalle ka ba. Kana neman da za ka na kallon idanuna.
Ina kallo idonka, ba zan kalla idonka ba? Dole ne zan kalla idonka mana. Mutum da kuna zaman tare da shi, kuna soya soya da shi.
Ba na soya soya da kai o.
Asita.
Bature sun ce point of correction. Ba na soya soya.
Wani correction nan? Abu da Allah ya yi jefa. Asita, kar ka ci, eh?
Ka mai da hankalinka, ba na soya soya da kai.
Ba ka soya soya da ni?
Ni na san ka ne ma?
Ba ka san ni ba?
Eh, ban san ka ba.
Hai, Chineke mee. Asita, Asita, mata na kenan. In Allah ya yi, Allah ya yarda. Hey, Asita, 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 Asita. Wato Asita, kin san abu da ina so ki gane? Wato akwai wani da ana ce mai Malam Jelo. Kin san Malam Jelo? Ba ki sani ba?
Malam Jelo.
Eh.
To, banda ma pronunciation naka ba yi.
Malam Jelo, Malam Jelo mana, wanda ka yi haka yana exercise. Malam Jelo kenan.
Jelo?
Eh. Malam Jelo, ba ka san Malam Jelo ba? Asita, Asita.
Jelo.
Hey, Chineke mee.
Malam Jelo.
To, Asita, kin san abu da yanzu zai mu tattauna, duk da ka ce wai ni ba mai gidanka ba ne. An shiga wata lokacin Disamba, kuma ana ce Disamba lokaci mene kenan? Da watan 12. Da Hausa ana ce menene?
Me 12? Hausa kenan ka yi ai.
To amma ai, da Bature ai an ce December, ko?
To 12 Hausa.
An ce watan 12 ne?
12 Turanci kenan.
Ehe, to shi watan December din a Hausawa.
Turanci kenan.
To a Hausa menene ana ce?
Za a ce watan 10.
Kin ga akwai Janairu, watan ɗaya kenan.
Watan 12.
Akwai Biyaru, Janairu.
Wata 5 kenan.
Wata, a'a, Fabrairu.
Hey, ọjọ́ mi.
Akwai wata Fabrairu, akwai Esther Liman Biya. Hey, Chineke mee. Allah na gode maka. Tsakani da Allah yau ni ne bari in yi wani kirari nuna muku cewa yau Asita na ji tsoro na. Ni ne Gongola a hau ne ya zame. Ni ne tuku-tuku mugun ƙarfe. Ni ne dakali majina ka hau ka faɗi. Ni ne wanda Asita idan ta gani, wallahi gabanta ya faɗi. Yau na ga numfashinka na yi barkatai.
Ni?
Eh. Saboda bai sai kwakwalwanka na, ina magana kana kallon sama, kana kallon kasa. Ko dai magana aure din ne ka gani ka rikice.
Allah ya kiyaye.
Eh?
Saboda me?
To, gashi nan kana ji tsoro.
Guntu da kai?
Ni ne guntu?
Eh mana.
Ni ne guntu?
Ya zan ji tsoron guntu?
Chineke
me. Saboda na aure ka zan dinga dukan ka. Kai mun ƙarami.
Ai, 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 Chineke me. Ai, Asita, wallahi tallahi.
Ji tsoron ka ne.
Chai, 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 chai. Ai, kai, Asita, ni ne, ni Abdul, kina ce na yi guntu.
Guntu ne. Guntu tibibir.
Ni ne guntu? Shikenan. Ba komai. Kin sa cameraman namu yana mun dariya saboda an ce guntu. Amma dai komai menene dai, ai kin ga ni mutum ne da zai ka alfahari da shi.
Alfahari?
Eh.
Saboda me zan yi alfahari da
kai? Asita, yanzu an shiga watan da musamman Disamba, lokacin da aka fi gabatar da zumunce-zumunce. Musamman idan ka yi kudancin Najeriya, irin lokacin da ana tafiya a sada zumunci kenan. To akwai irin wannan lokacin wasu al'adun da ana amfani da su musamman na bukunkuna kabila. A irin wannan lokacin ne ana gudanar da Baju Day. A irin wannan lokacin ne ana gudanar da Atyap Day. A irin wannan lokacin ne ana gudanar da Kagoro Day. A irin wannan lokacin ne ana dawo ana gudanar da Murwa Day. A irin wannan lokacin ne ana gudanar da Zuru Day. A irin wannan ne ana gudanar da day, day, day,
day. Su yare da yawa suna day nasu.
Kin san abu da zai mu yi magana yanzu, Asita? Ana ƙoƙari a bar wannan zumuncin da ana yin shi da, wanda wannan a baya an mayar da shi dole ne a gudanar da wannan abu. Amma yanzu sai ki gan kusan ana ƙoƙarin barin irin al'adun da ana gudanar da shi irin wannan lokacin. A naka ɓangaren, Asita, menene yana kawo ana mantawa da irin wannan abubuwa?
To, ka ga yanzu abubuwa sun canja. Matasa da suna tasowa yanzu, su ba su ma so a gane inda sun fito. Kwarai. Wani ma ka mishi yaren shi zai maka Turanci. Ya san ba wai bai iya yaren ba, ya iya yaren ko ta iya yaren. Amma zai maka Turanci saboda baya so a gane inda ya fito. Ko suna jin kunya ne? Ban sani ba. Ba su so a gane inda sun fito. So ba su so a ringa yi duk irin kayayyakin day day ɗin nan. Don ta wurin ne za a gane cewa inda sun fito kenan. So suna boyewa.
Asita, a duk lokacin da ana gudanar da irin wannan bukunkuna din, shirin Najeriya da Harshe Dambam yana zuwa. Kuma idan mun je muna doka kaɗan daga cikin al'adun kabilu daban-daban. Bari mu ji, a matsayinka na Baju, wani abu ne ya fi burge ka a daidai lokacin da ana gudanar da biki irin na Baju Day?
Abin da ya fi burge ni in ana gudanar da bikin Baju Day shine yadda ana rawa. Steps na rawan mu, ina son shi. Da kuma color ɗin na aso oke ɗin, kayan da ana sawa, ina so.
Amma banda maganar rawa, Asita, akwai irin shigan da kabilan Baju suna yin shi a lokacin da ana gudanar da irin shiga iyaye da kakanni fa. Zai ki ga mutum ya yi shi.
Wannan shiga na kakanninmu ɗin nan? A gaskiya ni ba na so wannan. So, me yasa ba na son shi? Kakanninmu lokacin ai sun using su ganye ne, su dodora ɗin nan. An doka ɗan tsumma an dodora ɗin nan. Ka san lokacin ba kaya.
Ba kaya.
Ba a fara sa kaya wannan ba. Bature ne suka kawo mana kaya ai. Lokacin ana using ganye ne a yi dressing da shi. Shi yasa ba na son shi. Ka yi haƙuri, ka ji?
Amma Asita, bai kamata, Hausawa ya ce fa kowa ya bar gida.
Kwarai.
Gida ya bar shi. Haka ne? Duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi.
Amma gyarawa ya shiga ai, shi yasa aka gyara kayayyaki ɗin nan. Bai kamata ana yin shi kuma ba. Akwai lokacin da na je day na Baju na gan wasu tsofaffi sun sa. Kai, gaskiya ni ban so ba. Ba zan maka karya ba. Yanzu an kawo aso oke. An modernizing ɗin shi, an kawo aso oke, ko muna da colors ɗinmu da muna hadawa. To shine muke sawa yanzu. Ni na fi so wannan. Shi yasa na ce na ga in an fita wannan shiga ɗin, in an fito da wannan, in an sa wannan kayan, ina son shi sosai. Amma wannan style na da ɗin nan gaskiya, a ina, wayewa ya shiga. Waye zai je yana bar jikin shi haka yana ɗauka
ganye yana ɗorawa? Ko da Asita wayewa.
Ko yana ɗauka ɗan tsumma ɗora. A, bai yi ba.
To amma Asita, ko da akwai wayewa a ciki, akwai da kabilan Baju suna ɗaya daga ciki kabilun da suna da al'adu wanda suna da kyau.
Kin gane? Duk wanda ya san kabilan Baju, kabila ne wanda suna son zaman lafiya. Kabila ne wanda ba duk yadda ka kai kabilan Baju, in ya hadu da Baju dan uwan shi, ba zai ki gan yana maka wani bature. Kamar da kai magana bature bature, akwai wanda suna yi haka, amma zai yi wahala Baju ya zo ya gan dan uwan shi Baju, ko America ne, sai ya ce maka, ana ba ne kari wannan shi ke.
Oh.
Ko a ina ne?
Akwai mata mai sayar da tomato a kasuwa. Da na je na siya rana na son siya tomato, sai ga su suna yare. Sai na ce mata, "Ah, iye Baju o." Sai suka ce, "I." Kawai muka fara a wurin. To, tun ranar na je, ba na siya wani tomato a hannun wani yau. Sai na je wajen 'yar uwana.
Amma ai kai Asita ba ka yi kama da Baju ba. Ka yi haƙuri, ba ka yi kama da Baju ba.
Bai kama da Baju ba, amma ni Baju ce.
Ka yi kama da Yorubawa ta ɓangare haka. Ta ɓangare haka ka yi kama da Bagi. Ta ɓangare haka kuma ka yi muge. Asita, Asita. Yanzu bari mu ba masu kallo da saurare dama su kira waya su faɗi albarkacin bakinsu, musamman game da muhimmancin ranakun al'adu na kabilu daban-daban. Menene ya sa mutane suna ƙoƙari su bar wannan ranaku din? Ko, Asita? A wurinka akwai number wayan da zai ke kira, akwai number da zai ka kira daga wajen Kaduna. Don kuma muna so mu ji irin naku al'adun, zai ku gan shi a akwatin talabijin naku, saboda na san wasu yanzu suna nan suna ci, ba zai mu fada ba, ku gani a akwatin talabijin naku fada. A wurinki Asita akwai number?
Akwai 09065143699.
Sai a wurina kuma akwai 08145687733 sai 5 a ƙarshe. Zai ku kira ku fada mana dalilan da ya sa ana barin irin ranakun al'adu da aka san mu da shi. Alo? Alo? To, network din yana nema ya mana rawa. Alo?
Hello?
Alo?
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Lafiya kalau.
Kuna magana da Abu Ijaba.
Abu Ijaba daga ina?
Abu Ijaba daga bakin boda.
To, daga bakin boda Najeriya da ina?
Na Argungu.
To.
Nan Kaduna.
To, bari mu ji Malam Abu, kai wani yare ne, kai wani kabila ne?
Ni kabilar Hausa ne, Basakkwace ne.
To, mu Sokoto. Menene yana sa ana ƙoƙarin barin ranakun al'adun da muna da shi yanzu haka ana ƙoƙari a bar shi? Abu ya gudu ko? Wataƙila bai san al'adunsu ba ma. Alo?
Alo.
Alo.
Barkan ku da aiki.
Yauwa, barka ka dai.
Mata Abdullahi, ina miki barka da aiki.
Mata na magana.
Ba matan shi a nan.
Yawwa.
Muna jin ka a gurguje.
Kuna magana da Yakubu Manci Balugu.
To, Yakubu Manci, muna tare da kai.
To, gaskiya ni kaina abin da zan ce, abin da yasa ake barin wannan al'adun, rashin kusan sanin muhimmancin su ne a yanzu. Domin a da gaskiya an san muhimmancin waɗannan al'adun gaba ɗaya ma, za a ga an jingina ayyuka da sauransu, za a ga ana ta fitowa da irin waɗannan abubuwan na al'adu. Haka ana ta, kuma yana da ban sha'awa. Kamata a dawo da wannan tsarin, domin wannan al'adun da ake bari shi ne yake kawo zaman lafiya. Za a ga wannan da al'ada, wannan yana da al'ada, za a haɗu guri ɗaya, kaga an yi abubuwan da suka dace. To amma yanzu gaba ɗaya an watsar da irin waɗannan, kowanne ya watsar da al'adar, sai ga mutum ya watsar da al'adar ya shiga ta wani. Kuma kaga wannan ba tsari ba ne ba. Ya kamata mu dawo da irin zamantakewa na da da al'adu na da da ake yi.
To.
Da za ku tashi lafiya. Ina wa matar Inyamurin Hausawa da fatan za ta tashi lafiya.
To, mun gode sosai.
Kai ma kana mafarki.
Alo. Muna tare da kai.
Sunana Abubakar Umar Eno daga Kebbi State.
Abubakar Umar Eno daga Kebbi State. Mutanen Argungu kenan ko?
A'a, mutanen Babulu.
To, mutanen Babulu. Mu an san mutanen Kebbi da riƙe al'ada. Bari mu ji ta ɓangaren ka, me yana kawo wato ana da dama mutane suna ƙoƙarin barin al'adunsu, musamman ranakun da ana yi na al'ada?
To, ka san yanzu al'adun Turawa muke ƙoƙarin ɗauka, muna barin al'adunmu. Yayin fina-finai ɗin ga sai a zo ana ta kallo, Al'adunmu ana ɗauka al'adun Turawa. Wanda yake in ka diba al'adunmu, wani lokaci ma in ka diba al'adunmu da addinanmu, kusan sai su zan guda, abin da a bambancin su kaɗan kaɗan na wanda suka saɓa ma shari'a. To amma ni ina ganin kamar in za a samu a riƙa wayar da kan mutane su san muhimmancin al'adunsu, to ina ganin abin ba zai ɓace ba, sai har mu Hausawa mu riƙa wani al'adu.
To mun gode sosai. A gaishe mana da mutanen Girmace. Kin ji abin da ya faɗa ko? Ya ce shi yana ganin wato. Alo.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inyamuri Hausa, barkanka da asuba.
Na gode sosai. Yaya sunanki?
Ina gaida mai ɗakin ka.
Matana na jin ka.
Kuna mafarki dukanku.
Wato abin da ke kawo mana wannan matsalolin, gaskiya matsalar daga 'yan boko ne, ana ganin cewa an waye ko ba a waye ba. Muna ganin cewa wai barin wani al'adun wayewa ne, kuma ba wayewa ba ne. Ci ba ne a gurin da kowane al'ada, saboda al'adun nan sukan haɗa zumunta, sukan kawo ci gaba, har auratayya ana yi, domin a wani gurin za ka ga an je ana wasan al'adun nan, za ka ga inyamuri ka ce kana son ta, ko ka ga inyamuri ya ga ɗiyarka ya ce yana so, ana haɗa zumunta, ana al'adu da kyau, ka ga ana zaune lafiya. Tun da ka kalli zamantakewar mu a baya, a irin wani al'adun ya sa muke zaman lafiya, muke cuɗanya da juna. Amma duk inda za ka je ka ga mutane jinsi ɗaya ne, za a ga cewa gurin akwai munafunci da rashin ci gaba da sauransu. Amma idan aka haɗa yare kala-kala, gaskiya za a ga ci gaban gurin yana haɓaka sosai, saboda ana fahimtar juna. Shi yasa ma Allah ya mu tare a guri ɗaya. Na ma da fatan za ku.
To mun gode. Wato
Aminu Makeri layin Mashi.
To mun kera, mun gode Aminu, Alulu Makeri ko? Alulu Makeri.
Yawa, Aminu Makeri, ina gaida matarka.
To matana ya gode, na gode.
Matan shi a nan.
Hello. Hello, muna jin ka. Kwana, yanzu ka tashi barci?
Lafiya kalau.
Lafiya lau, a gurguje, ya sunanka kuma daga ina ka kira waya? Dahiru Modibo daga garin Potiskum, Yobe State, jihar Yobe ko? Dahiru ya gudu kenan. Bari mu ji. Ka ce mene? To mun gode, matana ma ya gode.
Kai ma kana mafarki.
A gaishe mana da mutanen Potiskum. Asita, wayoyi suna ta shiga, bari mu ɗauka ɗaya alabashi sai mu rufe ko?
Okay.
Alo. Alo. Muna jin ka. Wato bari mu koma magana al'adun Baju. A lokacin da ana yi bikin Baju Day a Zonkwa, Baju Day, wato taron da ana yi, wani abun da ya fi birge ni, Asuta, Bature daga America zai zo yana ƙoƙarin ya ga ya ɗauka wasu daga cikin al'adun da ana yin shi a ƙasarmu Najeriya, sannan ya tafi da shi ƙasan Bature. Maƙotan sarakunan da suna kewaye da wato Kaduna State, ba daga ko'ina zai ka gan sarki, manya-manyan sarakuna sun zo taya kabila, wannan kabila da murnan gudanar da ranar al'adun kabila. Asita, ina ganin da zai a ce a dawo da irin ana yin shi fa, amma ba kamar yadda ana yin shi da ba.
Da ba.
Ba kamar yadda, bari in ji a matsayinka na Baju, me zai ka kara mana da shi, alabashi sai mu rufe da magananka.
To, ni zan ce ya kamata mu dawo da yadda muka yin shi da, mu dawo da shi kuma yanzu mu yi shi yadda ana yin shi ne, in a bigger way. A yi shi yadda aka yi da, da mutane za su zo daga ko'ina.
A gayyata mutane daban-daban, kabilu daban-daban, addinai daban-daban, a zo a kai.
A zo a yi biki din, saboda yana da amfani sosai, saboda yaranmu su ma sun tashi kar su manta da inda sun fito.
Kar su manta da
inda sun fito. Kar su manta, su san cewa ga inda kuma ga abin da ake yi a al'adansu, ga abin da ba a yi, so da su koya. Don kamar al'adarmu, Lokacin ni ban sani ba, da na zo daga gefen mamana, na zo na yi abun da bai kamata in yi ba. Saboda canjin da su suna yi nasu kamar Bature, su ba su damu ba.
Shi yasa kai ma kana yi kamar Bature. To,
da na zo sai da aka gaya mun, shine ni ma na daina.
To, Allah sa mu dace. Masu iya magana dai sun ce, in ka yi da kyau ka sani, in ma ka bari da kyau din ka sani. Masu kallo da saurare, zai mu ba ku haƙuri, kuna ta kiran waya, lokaci ba zai ba mu dama da zai mu wato doka waya dinku ba, amma da fatan zai ku ci gaba da bin mu. A madadin rankataka shugaban wannan kafa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gida din tun daga sama har kasa, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Ɗaya. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya. Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu. Kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya.